الرجيم من همزه ونفخه ونفسه من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عفوا. الحمد لله رب العالمين, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, يا أيها المسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwanmu a yau a yammaci na ranar Alhamis, wanda yake ina ga yau 24 ne ko da biyar ga watan Allah Rabiul Thani, shekara 1447, wanda ya dace da yau 16 ne ko 17? Na'am, 16, 16 ga watan 10, bi ma'ana yau 24 kenan ga watan Rabiul Thani, 24 ga watan Rabiul Thani, 16 ga watan 10, shekara 2025 miladiya, wanda muna nan a cikin karatun ma wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad, na babban malamin ma Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, wanda yake gudana wannan masallaci ta Masjidil Adam da ke hanyar Kara, ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin da'awa da kula majalisar malamai a ƙaramar hukumar Lafiya, wanda take hirkwatan jihar Nasarawa, Najeriya, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda yau shine mu ko darasin mu ta 72 a wannan littafi, a babin da muke babi ta 119. Wancan satin mun karkare ƙarshen babi ta 119, yau za mu shiga babi ta 120, inda malam ke cewa babun almuslimu mir'atu akhihi, shine babi ta 120. Wannan babi mala ya kunna mishi taki kamar haka, ya ce almuslim, lallai musulmi, mir'atu akhihi, mudubin dan uwansa ne. Mir'a shine mudubi, abin da zaka kalla kanka a kansa ko a cikin sa. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta musulmi ko mumini ga dan uwansa mumini. Aikin da madubi zai ma, to ya dace musulmi ya ma wannan aikin. Me malam ke nufi da wannan za mu ji a ƙarƙashin wannan babi. Kowa ya sani madubi ne kalla kanka kake yi. To manzo Allah ya kwatanta mu'mini ko musulmi da miro, mudubin dubawa. Za mu tashi a daidai kan hadisi ta 238 na malam ke cewa da sana Asbag qal akhbarani Ibn Wahab qal akhbarani Khalid bin Humayd an Khalid bin Yazid an Sulaiman bin Rashid an Abdullah bin Rafi' an Abi Hurairah qal المؤمن مرآة أخيه إذا رأى فيها عيبا أصلها.
Na'am. Wannan athar an samu shi ne daga Abi Hurairah kai tsaye. Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, yana cewa al-mu'min, kaga mu'mini, mir'atu akhihi, madubin dan uwansa ne, miro ne na dan uwarsa. Ta yaya zai zama miro? Ya ce iza ra'a fiha aiban, yayin da ya gani muni, ya ga abu mummuna, ya ga wani aibi tare da dan uwansa, aslahahu, sai ya gyara masa. Ai ina ga abin da miro ke muka kenan ko? Yayin da ka fita, kila kayanka baka fita da kyau ba, man da ka shafa bai shahu mai kyau ba, a'a, ko ta matsala a fiskar ka, shikenan sai ka je ka dubi madubi. Duk matsalar da baka son wani ya ganka da shi, ta madubi za ka yi me? Za ka gyara. Wannan shi ne aikin madubi. Ka kalli madubin don ka gyara kanka, kamanni da shigan da baka son a ganka da shi, ta madubi za ka gyara. Ina zan fahimci wannan. Ai madubi ba shine matan gwauro ba. Ka san shi mai mata ba sai ya saka madubi ba ko? Ai idan ya fitar da bai dace ba, za ta gyara masa. Haka ne? Amma kaga kai dan gwauro, kaga irin su Usama dole sai sun buƙaci madubi kenan, don babu wanda zai gyara musu. Ina wata fahimci wannan. To don haka idan wannan aiki, idan madubi wannan shine aikin sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a matsayinka na mumuni, ka zama wa dan uwanka irin aikin da madubi ke masa, kai ka masa. La ilaha illallah. Aba Huraira, Allah ya kare da gare shi, ya ce haka mumuni yake. Duk lokacin da ya ga wani aibi tare da dan uwansa, gyara masa yake yi, gyara masa yake yi. Wannan hadisi hadisi ne kuma mai kyau, domin Albani ya hassana hadisi, ya ce hadisi ne hasan. Ina fata muna fahimta. Wannan hadisi me yake so ya ƙara nuna maka? Abin da yake so ya ƙara nuna maka, kyakkyawan alaka tsakanin musulmai da abin da musulunci ke buƙata. Musulmi ana buƙata a samu kyakkyawan fahimtar juna tsakaninsu. Ta nan kaɗai za a bauta wa Allah inda ya dace. Ta nan kaɗai za ku samu haibanku da ƙimanku inda ya dace, bisa ga wannan tsarin. Bi ma'ana kenan yana son ya kara tabbatar da hanyoyin da za a yi samu abin da ayan nan na cikin Suratu Ali Imran take faɗa, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Haka baya samuwa sai da bibiyan irin wayannan ƙa'idodi ta manzon Allah. Shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ana bibiyan sa, da shi za a samu abin da wancan aya take nufi. Domin da ka kalla rayuwar sahabbai, da shi suka samu biyan bukatan wannan. Tsakaninsu akwai kyakkyawan fahimtar juna. Kaga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zama wa dan uwanka madubi, miro, ta inda zai kalli miro ya gyara kansa. To ko da babu miro, kai idan ka gane masa aibi zaka gyara masa. A wani kaza ne, a wallan kan nan gyara, a kullani ne riganka, a wannan ɗabi'a wannan bai dace ba. Kila ɗabi'an da kai da shi ne ma ɗabi'an kawai, kuma mummunan ɗabi'a ne, ta inda idan ya je ya yi irin wannan ɗabi'an a wani wuri, kimansa da darajarsa zai zube. To yanzu ya fara maka tun yanzu hankarar da shi cewa a wane wannan ɗabi'a ba girman ka ba ne. A yana samun wannan ko kaga aboki na fara wa dan uwansa, abokinsa, a ce wannan ɗabi'a wallahi ba girman ka ba ne, gyara. Wannan shine ƙa'ida. Duk mai ganka da daraja, in kai wannan ɗabi'a gabansa, darajar naka zai zube. Faɗa masa, ja hankalinsa. Shine ma'anan madubi ga ɗan uwa musulmi. Duk wani aibin da ka gani tare da shi, to ka yi ƙoƙarin hankalar da shi ya gyara aibin nan, da a gangan jikinsa ne wurin shiga da fita, ko kuma a magana ne, ko a ɗabi'a, ko a mu'amala. Yayin da ka gani ana buƙatan ka hankalar da shi ya gyara, hankalar da shi ya gyara. Wannan shine haƙƙi na zamantakewa tsakanin musulmi da musulmi.
Don haka kana ganin aibi sai ka gyara, sabanin inda muke a yanzu. Ba kama da aibin ya ɗibo ya yafa ma. Ina ta fahimci na ga ya ɗabi'a da muke ciki gina yanzu. Ba ka da aibin ma ya ɗiba ya ɗora ma. To balle kai da kanka ka zo da aibin, kaga mara baka sheshe kenan. Shiru zai yi kurun kowa ya ganka da wannan aibin. Don kimanka da darajanka da mutuncinka da wasu ke gani, wai na gefe kuma shi baya son haka. Ko musulmi ne dan uwanka, amma baya son haka. Shi yasa musuluncin mu kimar mu da darajar mu sai ya zube. Yanzu ka kalla ko da shekara 30 zuwa 40 baya, mutuncin musulmi haka yake? Wallahi ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ni na tashi na san a nan garin idan wanda ba musulmi ba ya ma laifi, in ka ce ba komai, wallahi ba zai barka ba. Sai ka tsaya ka mishi basaran me kake nufi da ba komai. Sai ka tabbatar da cewa ka hakura ka yafi, ya gamsu cewa eh daga sai ka yafi kafin zai samu natsuwa. Ni na tashi a garin nan na gani, wallahi wanda ba musulmi ba, ba ka nuna mai calbi. In ka nuna mai calbi to ya shiga uku, ya lalace. Roƙonka zai yi lalai sai an zo an gyara, sai ka nuna cewa babu damuwa. Yanzu fa wallahi calbi zai ƙwace mai zane ka da shi. Me ya gawa ka? Wa'annan ɗabi'o'in ne duk mun rasa. A dalilin wannan kwa mutuncin da kiman mu kwa sai ya zube. Ya zube. Wanda ba musulmi ba dan ka faɗa mishi magana ba ka buƙatar sai ka yi rantsuwa. In ya ci magana daga bakinka wallahi ya yarda. Ba ka buƙatar sai ka rantse. Haka mun tashi a nan garin, haka mun tashi a ƙasar na Najeriya gaba ɗaya. Yanzu fa ko ka rantse ma ba zai yarda ba. Don an yi fiye da shura masaki. Saboda haka wannan shine ka'ida. Gyara zamantakewa sai ka zama mai kima, mai daraja. To mu da kan bar kanmu ba, balle wani mu. Wannan shine kurakuran mu. Mutumin da ana buƙatar ka zama mishi miro, to yanzu kai ne maka kwaso, ka kwasa so laifi da abin da bai sani ba duk ka yafa masa. Musamman lamarin siyasa da muke ciki a yanzu, wannan bala'in da ya shige mu yanzu, siyasa ya lalata komai a rayuwa. Komai ba abin da siyasa bai lalata shi ba. Hatta malamanmu sai yan kaɗan da ba na rasa ba. Komai siyasan ya taba lalata shi yake yi. Ka kalle inda ɗan musulmi yana cin mutuncin ɗan uwansa musulmi a filin taron daba, ba don kuma wurin kurun ya rasa rukuriya shi ya samu. A dalilin me? Kurun a samu romo na duniya, ya samu kuɗi ko matsayi. Zai yadda ya lalata ɗabi'an musulmi ɗan uwansa. Kuma ko a gaban wane ne bai damu ba. To gashi yanzu manzo Allah ke Abu Huraira yana ce mana a'a, musulmi yana zama ma dan uwansa miro ne wurin gyaran kansa, ta inda duk aibin da ya gani tare da shi gyara masa yake yi, ba batun magana ya kirkiro laifi ya dora masa ba. Don haka wannan abin da ke ƙara kawowa shi menene? Kawo shi ne mai zamantakewa da fahimtar juna tsakaninmu. Hadisi na gaba ƙarƙashin wannan hadisi na 239, malam ke cewa da sana Ibrahim bin Hamza qal hadathana ibn Abi Hazim al-Kathir bin Zaid an al-Walid bin Rabah an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qal al-mu'minu mir'atu akhihi wal mu'minu akhul mu'min yakuffu alaihi bai'atahu wa yaquduhu min wara'i. Na'am. Wannan hadisi hawa yawan same shi daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, yake cewa da annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa al-mu'min mir'ata akhi, mu'mini ai mudubin dan uwansa ne, wal mu'min akhul mu'min, mu'mini dan uwan mu'mini ne.
Yakufu alaihi bai'atahu, yakan kame aibunsa, tozartarsa, to kai sai ka kame. Mumuni dan uwan mumuni ne, don haka yayin da ya ga dan uwansa mumuni zai tozarta, zai wulaƙanta, zai yi tsirara, sai kame gwargwadon iyawarsa, zai kame masa, ya rufe masa. Wa yakhudduhu min wara'i, ya kewaye shi daga bayansa, kada gan shi tsirara, kaman tsirara zai yi, don haka sai kawo mayafi su rufe shi ta baya ta yadda ba wanda zai gan tsirararsa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mumuni aikin da zai wa dan uwansa mumuni kenan. Ina ba ta muna fahimta. Wannan hadisi duka yana kai zuwa ga abin da muka karanta na farko. Na farko, Abu Hurairah da kai tsaye ya faɗa. To dama sahabi idan ya magana, a wurin waye ji? Wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan hadisin kai tsaye na Abu Hurairah sai ya ce daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata. Don ka gane wancan da ya faɗa ba molan ka ya faɗa ba, daga manzo Allah ya samu. Kaga manzo Allah zai iya cewa al-mu'min mir'ata akhi wal mu'min akhul mu'min. Mudubi dan uwansa ne, sannan mu'mini dan uwan mu'mini ne. A wani hadisi ya ce al-mu'min al-muslim akhul muslim la yazlimuhu wa la yaqiruhu wa la yakzibuhu wa la yahqiruhu. Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, baya wulaƙanta shi, baya mai tsirara, baya karyata shi, baya zaluntarsa, baya zaluntarsa. Asali ma in zai wulaƙanta, kai ne zaka caccabe shi, ka tattara shi, ka kyare shi. Yanzu haka muke, haka a rayuwar musulman yake a yau. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ba mu da amana, kowa muna rayuwa irin rayuwar kifi a ruwa, haka ne kawai. Kowa na neman inda zai tara dukiyan kurin, baya kallon ta ina dukiyan zai taru, wani dalili ne ta mababban dukiyan. Yanzu ba a buƙata, an kai lokacin nan ba a tunanin daga ina da dukiya yake. Kowa na buƙatar ya samu dukiya kurin ko ta halin kaka. Don haka in ka je ka haɗu da wani abokin haɗa, menene mu'amalan ka, ka samu iko ka zalunce shi. Kan na kai zalunci dan uwanka, ka je gaba ka da ya kware, ya fi ka kwarewa zalunci, shi mai zalunce ka. Ba ka kibi suke a ruwa ba? Wannan kibi ya je haɗu da ƙarami ya haɗe shi, in ya je gaba shi ma za a haɗe shi shi ma. To haka muke fa yanzu. Duk wanda ya kware, ya iya mu'amala mai kyau, ya waye ɗin nan, ya zama cikakken azalimi ɗin nan, ya waye, to haka zai zalunce ka. Shi ma ya je gaba ya fahimci wanda ya haɗu da wanda ya fi shi waye, wanda zalunci, shi ma zaluntar shi zai. Haka haka har mai zama mai ƙarfi Allah ya isa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi baya zaluntar dan uwansa musulmi. Ka zama miro, ka zama madubi a wurin dan uwanka ta inda zai gyara kurakuransa a dalilinka. Kamar inda zaka je gaban madubi ka gyara dan kuskurenka, haka musulmi a wurinka in ka kalle shi sai ka gyara mu'amalanka ta hanyar shi ya hankarar da kai. Wannan haƙƙi ne na zamantakewa, haƙƙi ne na zamantakewa. Don haka kare shi, ka tattara shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce mumuni a wurin dan uwansa mumuni ya ce ka jasadin wahid, ya ce ba bambanci da jikin gangan jiki ne ƙwaya ɗaya kawai. Mumunai gaba ɗaya na duniya, manzo Allah ya dunkula su amma su kaman gangan jikin dan adam mutum ɗaya ne. Ta inda duk inda ke wa ciwo, shauran gangan jikin sai su ɗauki raɗaɗi. To haka mumunai suke, haka musulmai ya dace su zama, kuma haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, haka suke. In kaga sun ki ba junansu dama, to akan lada ne, akan samun aljanna ne. To a wannan wurin dai ba sa wa junansu sauƙi, wani bai bar ma wani. Haka sabon manzon Allah suke, kuma shine haka tsarin da musulunci ya dora musulmai akai.
Aikin da zai ya samu lada, a samu yardan Allah, a sahabi ko babansa ne bari ba shi dama ba. Suna tattarige ne kawai a bisa ka'idan sari'u ila magfiratin min rabbikum, sabiqu ila magfiratin min rabbikum, haka Allah ya faɗa. Don haka wurin aikata aikin alkhairi, wurin samun gidan aljanna, tattarige ake yi. To sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gefen ne suke yin tattari, ba sa saurawa junansu. Amma duk wata kawa ce ta duniya ko ta al'amari ko da menene kaya ta duniya da jin daɗin duniya, wallahi duk girman sa zai goma ta dan uwansa ne a kansa. Ba zai zaɓe kansa da wannan abin ya bar dan uwansa ba. Don haka wajibi ne mu zama haka. Hakan ne zai ba da daman ka zama cikakken musulmi na kirki. Da maka duk sallanka, duk azuminka, duk zakkanka, ya kasance mu'amalanka da mutane baka kiyaye musu haƙƙi, to akwai matsala. Akwai matsala. Mutane yan uwanka, abokanan mu'amalanka, baka kiyaye musu haƙƙi, su ma ba su kiyaye maka, to haka zama damuwa kenan. Na bambancin da wanda ba musulmai ba. Hasali ma abin takaici, in ka je ƙasar Turai da muke ganin su kafirai ne, wannan mu'amalar da manzo Allah ke karanta da mu ɗin nan shine a wannan ƙasan a shaƙe. Shi na wannan ƙasan. Kayanka ba zai bata kusa ne ya bata mil ka kasa gani ba. A ƙasan Turai baya samuwa haka. A ƙasan mu ba angonka ba, a gidanka kayanka ba na bata, gidanka ba. Kowa gidan iyalanka ne, kai kake ci da su, kake sha da su, amma za ka nemi kayanka ka rasa gidanka, balle angonka ko garinka. Amma a kasan Turai ba ka yadda kaya ya bata mil a rasa shi, baya yiwuwa, sai dai a rasa mai kaya. Kuma kafirai ne. Ka kalli wannan bala'i. Wai na ba mu labari wani dan uwanmu da ya zauna a Marina a England, yana ba mu labari da yake akwai India da yawa a ƙasan Ingila, musamman gefen Pakistan suna da yawa a ƙasan Ingila. Ya ce wannan mutum ne ke ba shi labari, shi ɗan Pakistan ɗin. Ya ce shi ya zo ne wata bukatarsa a England, ya bar Pakistan, musulmi ga geme, ya zo ya saya kaya, sai ya manta da lemarsa, lema ya manta da shi a inda ya saya kaya a gefe haka, har ya bari ya shiga mota ko taxi, ya zo angon shi, har ya shiga gida. Yana zaune a gidan, sai ya ji an kwankwasa mai ƙofa. Ko da ya buɗe, sai ya ga jami'in tsaro. Gaban shi ya ce, gaban shi ya ware, sai ce lafiya? Lema na bayan sai ya fita da shi, ya ce wannan ba leman ka ba ne? Jami'in tsaro, ɗan sanda. Ya ce ƙwarai leman sa ne. Haka ya gode masa, sai ya karɓi kayansa. Sai ya mishi dai zo su sha shayi mana, sai ya ce ya gode, wannan aikinsa ne, ana biya shi akan aikin da ya yi nan. Inna lillahi. Jami'an tsaron mu ba yau. Kuma karka ce jami'an tsaro ne baka dora musu jami'an tsaro ne, da jami'an tsaron da fararen hulan kowa gautaja ne. Wane ne ba gautaja ba? Ya fa manta ya tafi gida. Amma a nan abin za ka gane a nan abubuwa da yawa. Akwai amana a wannan labarin. Na zan fahimci wannan. Sana akwai kulawa na tsaro. Akwai kulawa na tsaro. Wannan ɗan sanda ba yana bin sa ba ne. Yaya ya san gidansa? Eh? Kenan akwai wani kyamara na wannan yankin wanda yake bibiyar duk abin da ke faruwa a kowane yanki. Kowane yanki tana da kyamarar da yake bibiyar duk abin da ke faruwa a yankin. Sannan akwai jami'an tsaro attached to wannan kyamara ɗin. Wanda su aikin su kenan, me suka gani mummuna su gyara. Haka tsaro ne mai kyau. Kaya kenan bayan da zai yiwu kurun a zo kurun a ɗauke kaya kyauta a bulus a gidanka ba, ko a wani anguwa ba za mu kaka balle a gidanka.
Ga akwai tsaro, sannan ga amana. Shi wannan ɗan bakin sai ya ce ikon Allah, sai ya ce musulmai na Pakistan, ya ce amma musulunci na England. Kalmar da ya faɗa kenan. Shi wanda aka bashi wannan lemon ya ce ya zo England ya tarar da cewa lallai ya bar musulmai a Pakistan, amma ya zo ya tarar da musulunci kuma a England. Wannan fa Pakistan ke na fa, ba Najeriya ba. A Pakistan ke ma faɗa haka, balle Najeriya. Kaga lamarin akwai takaici. Kuma wannan ɗabi'an, kar ka ce wasu kashin mutane ne masu wannan ɗabi'an kawai, ka ce banda wasu. Shugabanni ne, talakawa ne, mabiya ne, malamai ne, jahilai ne, masu kuɗi ne, talaka ne, kowa ma in ka tare shi a wannan yankinsa ba, to sai kai wululu, sai ka ce wayo Allah. Ba sauƙi kawai. Mu kalla abin hadisin ke so ya faɗa mana, inda ake buƙatar musulmai su zauna tsakaninsu. Munzala ya ce baya taɓa barin aibin ɗan uwansa ya wulaƙanta ɗan uwan, zai kare shi, ya tattara shi, ya kare mishi wannan aibi na shi. Saboda wajibi ne mu gyara, musamman mun da muke sauraron karatu. Na daga cikin mizan karatu irin wayannan karatun idan aka yi suka tambaye kaina, shin ina ƙoƙari irin wayannan ɗabi'oyin ko ba na ƙoƙari? Ina ƙoƙari na ƙara. In ba cikin masu wannan ɗabi'an, to na yi ƙoƙari mana fara wannan ɗabi'an. Ba makara ba. Makararre shi ne wanda bai san halin da ake ciki ba. Amma wanda ya zo ya zauna har an faɗa masa, ai bai makara ba. Haka yan uwa musulmi mu gyara. Idan ka san ba zai gyaru ba, kai ka gyara duniyan ka mana. Ka gyara duniyan Najeriyan ka, daidai yankin ka, gidanka, inda kake rayuwa, inda kake neman abinci, kai ka gyara mana mu'amalar ka kai. Ta yiwu Allah bai kalle ɗan rukan da suke sun lalace ba, a kalle ka kan da ka gyara a daidai yankin ka, a dalilin ka, sai Allah ya kawo Najeriya gaba ɗaya sauƙi. Allah sai ya fita harkan mafiya yawan da sun lalace. Kan da ka ji wa'azi sai ka yi ƙoƙarin ka gyara, wallahi a dalilinka Allah sai kawo ƙasar nan gaba ɗaya sauƙi wallahi. Amma baka sani ba, sai an je kiyama sai baka labara ce to kas sauƙi kaza da kaza nan wallahi dalilinka ne. Kai mamaki. In zan gyara, zaka gyara. Kowa ya ƙoƙari a daidan yankinsa da gidansa da iyalansa, yayi ƙoƙarin abin da zai iya yi, ta nan ne fa zai haifar da ɗa mai ido. Amma kullum zaka cewa ai gyara na wurin shugabanni ne, ba su gyara ba, to ni ma dai abin da na samu ni ma shi zan yi. Ha, kuskure ne, ai kuskure ne. Allah ya ce waltakun menene waltakun ko menene ayan nan, wattakun fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, dan suratul Anfal. To haka kenan wajibi ne ka lura da wannan. Idan ka ce wani bai gyara ba, ni ba zan gyara ba, Allah ce to ka ji tsoron fitinan da idan ta taso ba ta shafan wanda suka tayar da ita ne kadai. Har da dan ba ruwana masifa sai ta same shi. In ma na mutuwa ne, wallahi da dan ba ruwana sai an kashe shi. Allahumma ya je kiyama sai ya je da imani. Dan iskan ne ja fitina kuma ya je da tsiyarsa. Amma kowa sai ta shafa. Abdullahi bin Abbas ya ce fassarar wannan aya shine ana laifi a gari a rasa masu wa'azin faɗa cewa wannan laifi ne, shine masifa, shine fitina da yayin da ana wa'azi, masu wa'azi katanga ne na masifa ga al'umman wannan garin. Ko da ba dina ba, ana iya kawar da masifa daga barin mutane in akwai masu ce a yi a bari. Amma bala'i ta ƙarshe shi na fita kunna wata fitina ko wata menene laifi a rasa mai cewa a bari, kowa yi yake yi.
Abdullahi bin Abbas yake cewa kana neman bala'i da masifa, to shine wannan, kuma shine abin nan ayan nan ke nufi. Ana laifi a rasa masu faɗa cewa laifi ne. Zaka wajibi ne mu gyara, ka yi ƙoƙarin ka gyara mu'amalanka da mutane, ya kasance kowai mu'amala da kai sai ya ji daɗi. Inda kake so wa kanka, ko menene na girma, kana buƙatar ɗan uwanka ya samu haka. Wannan cikan imani ne. Hadisi ingantacce na ba Hurairah. Misali ce imanin ɗan ku baya cika mai cikakken imani lalai sai duk abin da yake so wa kansa na dangin alkhairi sai ya burace ɗan uwansa ma ya samu. In baka jin wannan zuciyanka, manzo ce har yanzu imaninka da shaura. Kai dai mai imani ne, amma gwargwadon imaninka, amma bai cika ba, ba cikakken imani ba ne, dagagge ne. Wajibi ne mu gyara. Na'am, haka wannan hadisi ne ingantacce, Albani ya inganta shi a silsilar sahiha ɗin shi, hadisi ta 926. Albani ya ce hadisi ne sahihi. Sai hadisi na gaba wanda shi na ƙarshe a wannan babin, hadisi ta 240, cewa da sana Ahmad bin Asim qal haddathani Hayawa qal haddathana Baqiya an ibn Thawban an abihi an Makhul an Waqas bin Rabi'a an al-Mustawrid an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qal man akala bi muslimi ukulatan فإن الله يدعمه مثلها من جهنم، ومن قسي برجل المسلم فإن الله عز وجل يقسو من جهنم، ومن قام برجل مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة يوم القيامة. نعم. Wannan hadisi an samo shi ne daga Mustawrid anan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga nabi tsira da amincin Allah su tabbata ga yake cewa man akala bi muslimin ukulatan, duk wanda ya rada ga wani musulmi ya ci namarsa na gudan wata tsoka, bi ma'ana kai mishi maka faɗa magana a kansa a bayansa, irin maganan da idan ya ji ransa ba zai so ba, ba shine cin nama kenan. Duk kalmar da zaka faɗa akan mutum ya kasance in ya ji ba zai ji daɗi ba, sai ka faɗa wannan kalmar a bayansa, yanzu ka ci namarsa. Ko da abin da ya yi da gaske ne, yanzu ka ci namarsa. To duk mutumin da ya yi ma wannan, ya ci naman ɗan uwansa, ya maganarsa a bayansa magana mummuna, manzala ce fa inna Allaha yud'imuhu mithlaha min jahannam. Kwatankwacin wannan tsokan da ka ci nashi na wannan maganarsa a bayansa ɗin nan, irin wannan gudan tsokan Allah zai ciyar da kai da irin wannan gudan amma wutan jahannama ran tashin alkiyama. Zaka je ka samu irin wannan tsokan ka ci daga wutan jahannama. Wa man kusiya bi rajulil muslim, duk mutumin da ya keta alfarma ko ya keta tsiraran dan uwarsa, ko sai bi ma'ana ba riga ba rufa asiri take yi ba, sai ya tone mai asiri bisa abin da kila yayi shi kadai ya sani mummuna, wanda idan aka jira menene darajar sarki mace zai zube, don haka sai ka je ka bayyana, ya kusuhu min jahannam, shi ma Allah zai saka mishi irin wannan rigan da ya kece wa dan uwansa wutar jahannama. Kuma kama bi rajulin makamar yayin wasu ma, don mutumin da ya tsayu dangane da nuna wa mutane aibun dan uwansa, ya je ma mutane aibun dan uwansa, fa inna Allah yaqumu bihi maqamar yayi wa sumati yawmal qiyama. Allah zai tsayar da sha wannan matsaya din na ji da kuma gani na riyan da yawa dan uwansa ran tashin alkiyama. Gwargwadon abin da kawa dan uwanka, Allah zai maka kwatankwacin shafi a filin kiyama. Don haka idan sharri kai, to ka tabbata ka haɗu da sharri kwatankwacin ran tashin alkiyama. Ina fata muna fahimta. Duka wayannan hadisai, yan uwa musulmai, abin da suke ƙoƙarin nuna mana kurin shine mutuncin musulmi ga dan uwansa musulmi. Ina ƙoƙarin fassara mana ne al-muslim mir'at akhi, musulmi madubin dan uwansa ne.
Dan uwansa na gyara kansa da kai, kai ne madubinsa, imma ta ganin ka ya gyara ko ta hankarar da kai, ta hankarar da shin da kai ya gyara. Haka in kai maganar mutum a bayansa mummuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka sani irin wannan naman da ka ci ɗin nan, don manzo Allah ya tabbatar da tsokan nama ka ci, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Hujurat, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lama akhihi maytan fakarihtumu fattaqullah. Haka Allah ya faɗa, ce shin dan uwanku zai buƙaci dan uwansa na raye ya yanke naman jikin dan uwansa ya saka baki ya ci? Allah ce fakarihtumu, kun kyamace wannan. To ko idan kun kyamace wannan, mi ma'ana dan uwanka ya mace yana macece, zaka ya ɗiba naman sa ka ci? Allah ce kun kyamace wannan. Yace idan kun kyamace wannan ba za ku ci naman dan uwanku yana macece ba, to ta yaya yana raye za ku ci naman sa? Bi ma'ana kenan cin naman sa a raye shi ma shine mafi muni sama da me, da cin naman sa bayan ya mutu. Don kun kyamace cin naman sa a mace, to ta yaya kuna cin naman sa a raye? Ina raye kana magana a kansa, irin maganan da ba zai so wani ya ji ba. Kila kai ya faɗa mana don ya yarda da kai, ko kuma Allah ne cikin ikonsa ya rufa mai asiri, amma kai bisa yardan Allah sai ya sa kai ne ka gani, kai ɗayan ka ba wanda ya sani. To rufa mai asiri mana, sai ka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa dole ne ka yi shiru duk abin da ka gani aibin dan uwanka ko da mummuna ne, dole ne ka yi shiru, kuskure ne ka faɗa. Dole ne ka yi shiru, in ka faɗa ka yi haramu. Allahumma sai dai a inda yake ya kasance azzalimi ne, ɗabi'a ce ta zalunci, ta inda ya dace jama'a su san shi don su gudu daga sharrinsa. To wannan kuma, wannan kana neman mutane sauƙi ne, tunguɗe su ne daga zaluncinsa. Wannan wani abu ne daban, babinsa kuma daban. Amma ba haka ba, ba da labari ne kurum don jin daɗin labari, to wannan kuma haramun. In kaki to ka sani za ka je ka tarar da wannan kwatankwacin naman a wutan jahannaman, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka mariya, haka kuma jiyarwa. Kai faɗa, ka yi abin da kake son a gan shi tsirara, kuwa ba fahimta ba, da bakin ka kai ka jiyar wa mutane don a gan shi tsirara. Wannan shi ma kuskure ne, haramun haramun. Ƙa'idar musulunci shine duk abin da ba ka son a maka, ba za ka ji daɗi ba, to kar ka ma wani. Ƙa'idan kenan. Kuma duk irin abin da kake so Allah ya maka, to Allah na buƙatar kawa ɗan uwanka. Kana son Allah ya rufa ma asiri, to ba ka samun rufin asirin Allah sai ka iya rufa ma ɗan uwanka asiri. Kana son Allah ya gafarta maka, ba ka samun gafaran Allah sai ka zama mai yafiya don gaida laifin da kai an maka. Kana son rangwamen Allah, ba ka samun rangwamen Allah lalai sai ka zama kai ma mai rangwame akan duk abin da aka maka ba daidai ba. Wannan shine ka'ida. Ka kalli sahabin da manzala sai yake cewa wa ke so ya ga dan aljanna, yakan nuna shi har kwana 3. Da wani sahabi ya bi shi a gidan shi, ai bai ga komai da yake yi ba. A ƙarshe za su rabu, sai ya faɗa mishi ga dalilin da ya sa ya zo ya ziyarce shi. Sai ce shi ma bai sa abin da yake ba. Sai dai kuna ya tuna yana da wata ɗabi'a ɗaya, shi ɗabi'arsa baya kwanta daga baccin dare zuwa safe da tunani ko da haushin wani a duniya. Don haka idan ya zo kwanciya cewa yake, ya Allah, duk wanda na ya min laifi, duk wanda ya saba mani, ya Allah ka shi da ni a yanzu na yafe mashi. Don haka ni ma Allah ka yafe min naka. Ya ce duk lokacin da zo kwanciya, wannan shine magana ta ta ƙarshe. Duk wanda ya mini laifi, ba na kai safen waye garin safe da wannan damuwar laifin a zuciya, ina yafe masa. A dalilin wannan Allah shi kuma sai ya yafe shi duk kurakuransa. Tun a duniya an tabbatar da shi dan aljanna ne. Ina sallarsa, ina zakkansa, ina biye shi ga iyaye, duk ba su a kai. Akan wannan ɗabi'ar kawai ya samu aljanna.
Don haka ka'ida ne ta musulunci, duk abin da kake son Allah ya maka mai kyau, to ana bukatan fa ka wa dan uwanka. Wannan ne zai sabota Allah ya maka nashi. Wancan satin ko sati biyu bayan mun bayar labari takaddama ne ya faru da sai na Abubakar da Mus'ab bin Usasa, wanda ya shiga wurin jita-jitan cewa na Aisha ta yi zina, kuma ba munafiki ba ne, tsantsin shedan ne ya fisge shi, kuma talaka ne, yana cikin wa'anda sai na Abubakar suke taimaka mai, kuma sai gashi yanzu ya shiga wurin ya da jita-jitan cewa ya niyan sai na Abubakar kuma ta yi zina. Sai na Abubakar ya ce to ya fasa ba shi tallafi, ya fasa. Dan take Allah ya saukar da aya, wala yatala ulul qurba minkum an yuti ulul qurba wal masakin wal muhajirin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim, a cikin suratul Nur. Sai da baka ce daga yau bin Usasa na daina kai mai tallafi, tun da ya shiga cikin ya da jita-jitan iyata ta yi zina. Nan take aya ya suwar ce to a hir ɗinku daga yau kar wasu masu falala masu dukiya kar su ƙara faɗin cewa ba za su tallafa wa talakawa wanda suka yi hijira mabota kusanci ba. Daga yau kar a ƙara yin haka, kar a ƙara. Duk wanda ya saba taimaka wani gajiyayye ya ci gaba da taimaka mashi, kai ya ƙara. Shin ba kwa son Allah ya rangwanta ku ya gafarta muku ne? Kaga yanzu kaman da yake sai na Abubakar. Shin sai na Abubakar ba ka son rangwamen Allah ne da yafiyan Allah? Da kai ba da ka mashi rangwame ka yafe mashi ba? Nan take zama baka yake cewa wallahi ina son rangwamen Allah, wallahi ina son rahmar Allah ya Rasulullah. Kaga wannan ƙa'ida ne ta Islama. Bayan da zai yiwu kana buƙatar rufin asiri, kai kuma kana tone ma dan uwanka asiri. Anya ka samu rufin asirin kuwa? Za ka samu rufin asiri? Ba za ka samu. Kana buƙatar jin daɗi da walwala, ba ka son jin daɗin ɗan uwanka da walwalansa. Hanyar za ka samu jin daɗin kuwa da walwalan? Wannan ƙa'ida ne. Don haka wannan shine ƙa'ida na musulunci. Dole ne duk abin da kake son Allah ya maka mai kyau, to kai kuma ka yi ƙoƙarin wa ɗan uwanka gwargwadon iyawarka. Ina fata muna fahimta. Don haka kenan wannan babin ina ya tabbatar ya cima takinsa, al-muslim mir'ata akhihi, musulmi mudubin dan uwansa ne. Yakan gyara shi ne idan ya ga yabi a kansa. Izaraha ay menene izaraha aiban aslahu, idan ya ga aibi tare da shi yakan gyara shi. Wannan shine kaida. Ina fata muna fahimta. Don haka shi wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Albani ya inganta shi a silsilar sahiha ɗin shi, hadisi ta 934, hadisi ne ingantacce. Na'am, wani lokaci? Ha? Lokaci yayi? Wannan gane za mu matsaya bin kuma da daidai ba mu lada na kuskure kuma wannan dama daga gare mu ne, muna roƙo Allah ya gafarta mana. A ƴan uwanmu jami'an tsaro, muna roƙon jami'an tsaro ƴan uwan musulmai, Allah ka ba su kariya da kariyanka da wata matsala na wannan aiki nasu, muna roƙon Allah ya magance musu ya Allah. Allah ya ba su ƙwarin gwiwa da ƙarfafa su akan tsayuwa akan daidai. Allah ka amfanar da mu da su ya Allah. Allah ya sa musulunci da musulmai su amfana da su jami'an tsaron mu ya Allah. Allah ka gyara mana ɗabi'an su da mu gaba ɗaya ya Allah. Kalubalen da ake samu a gidan tsaro kamar da sun mun san suna da shi, to ya Allah muna roƙon Allah ya wuce masu gaba ya Allah. Mu ma bukatunmu na alkhairi, musulman mu zama da matan mu, kowa da bukatun shi na alkhairi duniya lahira, muna roƙon Allah ya biya mana matsalolin rayuwar mu, muna roƙon Allah ya magance mana shi ya Allah. Wannan tsadar rayuwa da Allah ke kuma mana sauƙi, Allah muna roƙon ka, mun tuba mun gode maka, ka ƙara mana gafaralanka ya Allah, ka ƙara sauƙaƙa mana rayuwa ya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.